Me zai faru idan har mutanen da suke uploading ko kuma suke ɗora bidiyoyi akan social media suka daina ɗorawa a dukkanin social media, su ƙaurace musu, su daina ɗora bidiyoyi akan su? Me zai faru da wannan social media? A YouTube kaɗai a kullum aƙalla ana kallon su kimanin bidiyoyi na sa'o'i kimanin biliyan 1 a 24 hours ba, kuma sannan ana uploading na sababbi wa'annan sababbin bidiyo ne kimanin sa'o'i 500 a kullum a 24 hours. Ga wanda mutane suke kalla, kuma sannan ga yanda ake sakawa sababbi akan YouTube ɗin. Kuma sannan a Facebook akalla ana yin posting guda miliyan 4 a kullum a 24 hours, shi ma ana posting ƙwaya miliyan 4. Sai kuma TikTok ana posting akalla fiye da miliyan 1 na bidiyo. In dai har bidiyo ne a TikTok, akalla ana posting kullum akalla ana posting ƙwaya miliyan 1. Kamar a ce yanzu mutane sun daina yin posting a wannan social media, to me zai faru da su? Akalla bidiyoyin da mutane suke sakawa, to kana ganin bidiyoyin da mutane suna sakawa, kuma sannan ga irin kallon da suke yi, ana samun kuɗi da wannan kallon da suke, ana saka musu talla da dai sauransu. A ce mutane sun daina hawa, abu na farko da zai fara sauka shine tattalin arzikin waɗannan kamfanonuwan na social media kamar YouTube, Facebook da Instagram da dai sauransu. Dukkanin wani social media inda ya kasance cewa an daina ɗora masa abu, to tabbas tattalin arzikinsa zai sauka, ko kuma users ɗinsa sun ragu sun koma wani social media da ya kawo wani abu da ya fi na wannan. Shi yasa za ka gani kowane social media suna dagewa domin saurin kawo sababbin abubuwa a cikin wannan social media nasu. Ko da a ce wancan ya ɗauka, za a gani wancan ya ɗauka. To aƙalla kaga irin abubuwan da ake kalla, kaga irin abubuwan kuma da ake ɗorawa. To aƙalla mutane nawa ne suke shiga wa'innan social media? Mutanen da suke shiga wannan social media a rana adadin su ba zai misaltu ba. Wanda hakan shi yake nuna wa mutum cewa ya mai da hankalinsa akan social media, ba wai ka shiga ka iya kallo ba ka fita, kai ma ka riƙa yin wani abun domin kai ma ka ƙaru, kai ma ka mai da wannan abun domin kai ma yanda zai amfane ka a social media. Domin to amma ya za ka gani idan har ka shiga social media ka duba ka gani babu wani, idan ka shiga cikin social media ka tadda cewa babu wanda ya shiga cikin wannan social media balle ku shirya da yi, ko kuma ya turo maka sako, ko kuma ya maka magana akan wani abu, ko kuma ga wani sabon posting na hotonsa ko wani sabon posting na bidiyon sa, to dole kai ma za ka fita da wannan social media, domin wannan social media ba ta da amfani. Yasa a yanzu haka ƙananan social media da suke tasowa za su sha wuya kafin su gina kansu, ko kuma wasu da kansu ma ba za su gina ba, domin a cikin wannan gasar manyan-manyan kamfanonuwa sun riga sun ɗauke dukkanin wasu jama'a, sun samar da dukkanin wasu abin da dukkanin jama'a suke so, ko kuma in ce suke da buƙata a kansu gaba ɗaya. Wannan shine domin ba za a ce gina application ko kuma gina website na social media ya ƙare ba. A'a, akwai wasu da za su zo nan gaba, domin su ma ina a nan gaba za su koma tsohon yayi, a kawo wanda ya fi su, a kawo wani sabon yayin. Amma dai su ma da kansu sun kwana da sanin cewa in dai aka kawo wani sabon yayin, to su ma sun zama tsohon yayi. Shi yasa suke ƙoƙari suke tafiya da zamani, suke kawo sababbin abubuwa da irin yadda wannan zamanin yake tafiya daidai da daidai da su. To kai me yasa ba za ka bi wannan zamanin ba kai ma domin ka zama daidai da daidai da su, ka bi tsarin su domin kai ma?